Mutum 313 ko da 14 ko da 15 ko da 17, wanda a bara mutum 200 da kusan 40 su ne mutanen Madina Ansaru, mutum 87 su ne mutanen Makka wanda Annabi to da su muhajiruna, ɗan ƙalilan su ne daga Ausu da Khazraj. Sai aka fita, mutum biyu ne suke da doki, daga Zubairu bin al-Awwami sai Miqdad bin al-Aswadi, su kadai suka da doki a cikin mutum 300. Su kuma sauran jama'a an hau aƙalla da raƙuma guda 40, raƙumi 40. Manzo Allah sallama shi kadai da Sayyidina Ali da ɗaya daga cikin sahabbai, su uku suka dinga hawa raƙumi ɗaya. In Annabi ya hau ya gaji sai ya sauko, sai Sayyidina Ali ya hau, Annabi ya kora, sai ya sauko, sai ɗaya sahabin ya hau. Haka suka riƙa yi da manzo Allah har aka je filin Badar. So da Allah bai zargi kowa ba, ba da sun mai yaƙi aka fita ba. Ana zuwa sai labari ya isa wa Sufyan bin Harb cewa ga Muhammad ya taho da jama'a, za a zo a ƙwace wannan ayar. Sai ce haka za su mana, sai ya karkatar da ayar, ya ce a bi ta gefen dutse. Aka bi ta gefen hanya, sai suka wuce sai Badar. Suna.